Nazarta TV. Kundin littattafan Hausa, ku kasance da mu.
Kishi da Aljana kashi na 18.
Allah kai ne Ubangijin godiya. Yunkura ya tashi, duk jikin shi yayi tsami, ya ce, "Saura ƙiris wannan kwalliyar taki ta sa na kwasa da gudu, duk a tunanina a wani gidan nake ba a wannan gidan ba." A tare suka yi dariya, can ta ce, "Da za ka dawo da kanka ai." Sake kallon shi ta yi ta ce, "Ka je ka yi wanka sai mu ci abinci kafin lokacin sallah yayi." Da mamaki Abdul ya sake kallon ta. "Wai girki kika yi?" Gira ɗaya ta ɗaga mishi, can dai fuskarta ta koma zuwa tausayi ta ce, "Wai amaryar kwana ɗaya ce da girki." Da damuwa shi ma ya ce, "Ban san bacci ya ɗauke ni ba wallahi, amma ina da niyyar in yi mana oda." Ganin yadda ya yi magana ya sa da sauri ta ce, "Wasa fa nake maka malam, amma ai girki yana ɗaya daga cikin abin da nake so." Murmushi ya tashi ya haura sama yana cewa, "Minti 15 ya yi yawa, na dawo in zo in kwashi girkin amaryata." Sai da ta ga ya ƙara shi haurawa sannan ta ce, "Ka ji ni da gulma, wai girki na ɗaya daga cikin abin da nake so." Kyalkyalewa da dariya ta ta ɗora da, "Ba abin da na fi so sama da kwanciya in huta yasin." Ita kaɗai ta yi ta kanta dariya wai ita mai miji. Can ta ƙara cewa, "Wallahi na wani gaji da kame kaina tun jiya, hakan nan an saka ni wani iya yi da ke sisina." Kwata ta yi sannan ta ce, "Na kusa komawa ainihin Zainab ɗina wallahi." Remote ta ɗauka ta mai da shi tashar Sunna TV ta ci gaba da kallonta tana tunanin abubuwa sama-sama. Abdul da ya ce minti 15 sai gashi yana dosar awa bai sauko ba. Tun Zainab na kallon agogo har ta gaji ta tashi ita ma ta haura sama. Ɗakin da aka fara kaita ta shiga wayan bata ji motsin shi a ciki ba. Ta janyo ta wuce ɗayan kai tsaye. Tana tura ɗakin ta ga Abdul zaune ya miƙe ƙafa yana kwasar girkin da ta san ba ita ta dafa shi ba. Sororo ta tsaya tana kallon Abdul da ya ɗago kanshi yana murmushi. Fuskar shi cike da annuri ya ce, "Hala baki ga inda na ajiye su ba." Zainab da gaba ɗaya idon ta ya ciko da ƙwalla ta kalle shi da alamun tambaya ta ce, "Me kake nufi wai?" Tishu ɗin gefen shi ya zara ya goge bakin shi sannan ya ce, "Wayoyin da nace ki ɗauko min mana." Ta maimaita wayoyi ya fi a ƙirga idanta a cikin nashi ta ce, "Ni baka aike ni ko ina ba, ina ƙasa ina jiran ka. Ashe shanya ni kai, kai kana nan kana cin kashin aljanu baka sani ba." Ta ƙara she maganar hawaye na sauko mata. Jikin shi a sanye Abdul ya tashi ya kamo ta suka zauna a gefen gado. Murya a sanye ce, "Wallahi har na fito zan sauko maka ci karo da ke, kin biyo ni da abincin. Kuma fa a tare muka zauna muka ci, sai da kika gama ci sannan na ce ki je ki ɗauko min wayoyi na ba." Ture shi ta yi daga jikinta sannan ta ce, "Ka daina haɗa ni da ita. Ni wallahi ba ni ka gani ba, ni ina can zaune ina jiran ka, kuma ni white rice na dafa ba fried rice ba." Sai da ta kai ƙofa sannan ta waigo ta ce, "Ka cika tumbinka da kashin aljanu wallahi, dan duk wanda aljani ya kawo abinci ya ci to ya tabbatar da ƙazantar su ya ci." Tana gama faɗar haka ta janyo mishi ɗakin ta sauka ƙasa a zuci. Duk yunwa da take ji haka ta zauna tana jiran shi, ashe shi yana can yana kwasar gara. Dining ta zauna ta janyo flask ɗin white rice ɗinta ta zuba a plate sannan ta zuba sauran kayayyaki a kai. Tana kai lomar farko bakinta ta yi saurin dawo da ita. A guje ta janyo robar ruwa ta buɗe ta kafa bakinta a kai. Daidai nan Abdul ya biyo bayanta. A kan idon shi ta dawo da abincin. Ido waje dafa ta yana tambayar ta, "Lafiyar ki kuwa?" Kuka Zainab ta fashe da shi ta ce, "Wallahi ba zan yadda ba, ni ba haka ne girki na ba, ni san ban saka gishiri a girki na ba, amma yanzu na zuba na ji kamar an juye min buhun gishiri a cikin miya." Shiru Abdul da ya can ƙasa ran shi ya ce za ta aikata abin da ya fi haka ma. Jin shirin da ya yi ne Zainab ta saka hannu ta mintsine shi firgigida daga tunanin da ya tafi. A hankali ya ɗauki spoon ɗin da ta ajiye ya saka a plate ɗin ya ɗibi abincin har ya kai baki zai ci aka kaɓar da cokalin daga hannun shi. Sai da ya yi hakan kusan sau uku ana kabarwa, daga baya dai ya haƙura da ci. Kujera ya ja ya zauna ya zuba mata idanu ganin yadda take ta kuka bil haƙƙi da gaskiya, abin sai ya sosa mishi rai. Nan da nan idanun shi suka kaɗa suka yi jajir saboda zuciyar shi da ke tafasa. Murya a sanye ya ce, "Ɗauko hijabin ki mu je na kai ki ki ci abinci." Tana sharar ƙwalla ta je sama ta ɗauko sannan ta sauko. Yar baƙa na biye da ita a baya. Sai da ta kashe komi tukun ta fito ta same shi zaune a cikin mota ya kifa kanshi. Har ta shigo bai san ta shigo ba, sai da ta yi magana tukun ya ɗago kanshi. Murya a sanye Zainab ta ce, "Kar ka saka damuwa a ranka. Allah yana tare da mu, ya san komai kuma da ikon shi komai ke faruwa. Sannan a hankali zai mana maganin komai." Kamo hannunta yayi ya saka a nashi ya ce, "Na gode da tunatarwarki kuma ina mai baki haƙuri akan duk wani abin da zaki ci karo da shi dan Allah." Hannunta ta ɗora akan bakin shi sannan ta ce, "Ka daina bani haƙuri akan laifin da ba naka ba. Ubangijinmu baya taɓa ɗora mana abin da ya san ba za mu iya ba. Allah kawai ya ba mu ikon cinye wannan jarabawar, ya sa ta zo ƙarshe.
Don soyayyar da Allah ke ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A tare suka amsa da sallallahu alaihi wasallam. Ya jima yana rungume da ita, jin ta yake tana ratsa duk wani jijiya da ke jikin shi. Sai da ta fara mutsu-mutsun gajiya tukun ya sake ta, sannan ya fita ya buɗe gate, ya dawo ya fitar da motar tukun ya sake fita ya kulle ƙofar. A hanya ba wanda ke magana a cikin su, kowa da duniyar da ya tafi. Zainab kam labarin rayuwar Abdul ne ya ƙi barin zuciyarta. Gani take kamar ba za a samu masu zuciya irin wannan na ƙin kula. Ajiyar zuciya mai nauyi ta sauke tana faɗin, Allah ka iya mana da iyawarka. Ɗan kallonta ya yi jin numfashin da ta sauke, hannunta ya kama da ɗayan hannun shi. Hankalin shi rabi na ga hanya rabi na gare ta, ya ce, me yake tunani? Murya a sanye ta ce, har yanzu ina mamakin labarin ɗazu ne. A yanayin zuciyata ni kan ba zan iya aikata ma ɗan kowa hakan ba. Gani nake in har Allah ya sa abu ya shigo rayuwarka, to tabbas akwai abin da Allah yake nufi da hakan. Kuma ka haifi ɗa ne, baka san wanda zai kula da shi ba. Tunda har ka ga ɗan nan ya shigo ƙarƙashin kulawarka, to tabbas akwai abin da Allah ke nufi da hakan. Sosai Abdul ke mamakin kalaman Zainab, magana ce da ko wani babba mai shekaru da dama ba zai yi wannan tunanin ba. Ɗan matsa hannunta ya kaɗan ya ce, na jima da yafe ma Ummi duk wani abin da ta yi min fa. Ita kanta tun a lokacin ta gane kuskurenta sosai wallahi. Abin da na sani shine ba za ka taɓa sauya wa mutum wani abin da ya zama halin shi ne ba. Ummi tana da kirkinta daidai ita fa. Kar ki sa wani abu a ranki ya dame ki. Yarda da kuma son da nake miki shi yasa har na iya baki labari na ma. Jin kalmar so da Abdul ya faɗa ya sa Zainab ɗago ido ta kalle shi. Daidai shi ma yana kallon ta a ido. Gira ɗaya ya ɗaga mata ya ce, da gaske nake Zainab, ina son ki tun a ranar farko da na fara tozali da ke. Kunya ce ta lulluɓe Zainab, ta yi saurin juyawa ta mai da kanta gefe. Murmushi shi ma ya yi daidai sun karyo kwana za su shiga restaurant. Bayan wasu kwanaki. Yau ma ta sake zuwa ta gargaɗe ni akan Zainab. Ban san ta inda zan fara sanar da Abdul ba gaskiya. Gashi har suna dosan wata da aure kuma abu ya ci ya ƙi cinyewa. Shiru mama ta yi tana tuna wayar da suka yi da Zainab ɗin jiya. Murya a sanye ta ce, Zainab na da ƙarfin zuciya ƙwarai malam. Jiya ta kira ni tana bani labarin yanayin da suke ciki, abin san ba daɗin ji. Ni dai na ce kawai ta ci gaba da addu'a, mu ma muna nan muna taya ta. Addu'a mafita ce, amma abu ɗaya za su yi ta tafi ta bar su har abada. Dawowa kusa da shi mama ta ce, ka faɗa min ai, kuma ga dukkan alamu yadda muke waya da ita ban jin wani abu ya shiga tsakaninsu. Amma ga shawara malam. Gyara zama sosai Abi yayi ya ce, ina jinki. Mama ta ce, me zai hana ka kira mahaifin shi Abdul ɗin ka sanar da shi komi, in ya so sai ya kira ɗan shi ya yi mishi bayani. Shiru Abi yayi yana nazarin maganar mama. Can dai ya numfasa ya ce, shawara mai kyau, insha Allah zuwa anjima zan neme shi da zancen. Kafin mama ta yi magana suka jiyo muryar Iya na kwala mata kira. Tun ranar da aka ɗaura ma Zainab aure Iya ta ƙi yarda ta koma gidanta saboda tsabagen tsoro. Amsa mama ta yi ta yunƙura ta fito daga wajen Abi. Gani Iya. Kamo hannun mama Iya ta yi suka zagaya ta can bayan tsohon ɗakin Zainab ta ce, ga mushin da ke mana wari nan ashe. Da mamaki Iya ta sake cewa, wai Binta in tambaye ki. Mama da ta toshe hanci ta ce, ina ji Iya. Iya ta gyara tsayuwa ta ce, wai Zainabu na ta maido da 'yar bakata ne? Mama ta ce, a'a Iya, ai dama ban bari an kai mata ba. Wani dan ƙareren salati Iya ta buga tana ja baya da sauri, ido waje take nuna 'yar baka da ta kumbura ta yi dam. Ƙudaje na ta binta. Kasa magana ta yi ta juya a sukwane ta bar wajen tana ci gaba da salatin da ta fara. Ɗakin da a yanzu shine ya zama nata ta shiga. Janyo jakar kayanta ta yi ta fara tusa kayanta da ke ajiye a gefe. Abi da mama a tare suka shigo ɗakin suna tambayar ta me ya faru. Ba wanda ta ba amsa a cikinsu sai ma share ƙwalla da take ta aikin yi. A nitse Abi ya tsugunna a kusa da ita ya ce, haba Iya, duk kin sa hankalin mu ya tashi, dan Allah me ya faru? Tsayawa ta yi da haɗa kayan da take ta fashe da kuka sannan ta ce, abin ya fara wuce gona da iri. Ya za a yi a ce in ɗau ‘yar bakar Zainabu na da kaina in saka ta a mota kamar yadda kowa ke shiga na ce a kai mata, yanzu kuma in ga mushenta a gidan nan, sannan a ce dama ba inda aka kai ta, tana nan, alhalin ni na san da hannuna na bayar da ita a kai mata. To gara na nisanci jama'a kafin na fara cutar da su, tunda ni ma na ga alama na fara rikidewa gaskiya. Da mamaki Abi ya ce, da kanki fa kika ce Iya. Baki ta sake barewa ta ce, shi yasa na ce maka na fara rikidewa ni ma. Hakan nan muna zaman zaman mu kaje ka jawo mana dankara dankarar lukutar masifu, ba mu san hawa ba, ba mu san sauka ba. Lukutar masifar da Zainabu na ke cikinta Allah ne kaɗai ya sani. Ba wanda ya ce uffan. In ya ta ci gaba, eh mana, Ai ba ku da bakin magana wallahi. Yo ni ko labari aka bani a ce ba wai da ido na na gani ba, wallahi gida 40 gefe da gefen gidan Zainabu na ba zan sake shiga ba. Ita ma Allah ya fito da ita lafiya. Wa ya sani ko tana can ita ma ta gama rikidewa ban sani ba. Muna nan tun daga alamu nan sun fara nunawa. Tunda iya ta ce ta saka 'yar baka a mota jikin Abi yayi sanyi. Ai yanzu yake gane a inda matsalar take da ta ƙici ta ƙi cinyewa. Tashi yayi ya fito ya bar su a ɗakin yayi hanyar nashi ɗakin. Wayar Zainab Abi yayi ta kira amma sai a ce mishi a kashe take. Sauya akalar kiran yayi zuwa wayar Abdul shi ma a kashe. Su kuma a daidai wannan lokacin sun tsaya suna kallon ikon Allah, ba su san ta yadda aka yi wayoyinsu suka tarwatse suka yi ratsa-ratsa kamar irin an saka dutsen nan an kwankwatsa su. Zainab ta kalli Abdul shi ma ya kalle ta, dukkansu ba baka sai kunne. Ga 'yar baka na nan a gefe ita ma ta yi wuƙi-wuƙi da idanu kamar yadda ta ga su ma sun yi. Abdul ne ya yi ƙarfin halin cewa ta yaya hakan ta kasance. Ɓata rai Zainab ta yi ta ce ba sai an ɓata baki ba wajen tambaya, kowa ya san waye ai. Wallahi Allah ya saka min. Juyawa ta yi ta ɗauki 'yar baka a hannunta da niyyar komawa sama. Takurewa ta yi ta yakushe ta. Da sauri Zainab ta sake ta tana duba gefen hannunta inda har shaida ya yi. Tsaki Zainab ta yi ranta duk ba daɗi ta ce, kin daina sona kwata-kwata 'yar baka, tunda muka zo gidan nan kika sauya. Zainab ta kawo komi a ranta ba, ta juya ta yi wucewarta. Kamar jira take Zainab ɗin ta juya, ai kuwa ta ɗare jikin Abdul tana lasar shi tana kaɗa bindi. Shi kuma ya hau shafa bayanta yana jin yana huciya daga fushin da ya yi na fasa musu wayoyi. Littattafanta ta kwaso ta dawo ƙasan inda ta bar Abdul da 'yar baka. Zama ta yi a kusa da su tana bitar littattafan da ta ɗauka. Can Abdul ya ce, baki lura da yanzu 'yar baka ta fi son zama kusa da ni ba? Murmushi kawai Zainab ta yi ta ce, ga alamu nan ina gani. Da ba ta yarda ko kaɗan na yi nesa da ita, amma yanzu ko da ni ko ba ni bai dame ta ba. Ƙara matsowa kusa da shi Zainab ta yi ta ce, yamma ta yi, matso mu yi azkar. Sumsum 'yar baka ta sauka daga jikin Abdul ta yi hanyar kicin. Dan kallonta ta yi tana nazartar ta, can dai ta ɗauke tunanin da ke bijiro mata a zuciya suka fara karanto azkar ɗin safe da yamma, wanda ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ƙyar mama ta lallashi iya ta haƙura da tafiyar da ta ce, suka zauna suka yi jungun-jungun kamar wanda aka yi ma mutuwa. Abi kam tun da ya koma ɗaki ya sauya akalar kiran shi ga Abba da ke ofis zaune yana ɗan taɓa ayyukan da ba a rasa ba. Da sauri Abba ya ɗaga wayar ganin sunan wanda ke kiran shi, ya kara a kunne haɗe da sallama. Bayan gaisuwa da suka gabatar, Abi ya ɗora da maganar da ya kira shi domin ta. Shiru Abba ya yi yana sauraron Abi da abin da yake cewa. Sai da Abi ya kai har ƙarshen tukunna Abba ya ce, Insha Allah zan sanar mishi, duk da dai maganar tana da ɗan tsauri hakan. Na gode ƙwarai da kulawar Kamala. Sai da suka ɗan taɓa barkwanci tukun suka ajiye waya, kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyar shi. Abba ya yi yunƙurin kiran Abdul bai san adadi ba, sai ya fasa ya ajiye waya. Ya jima yana taunar maganar da zai faɗa mishi kafin daga baya ya daure ya danna mishi kira. Rintsa idon shi yayi yana jiran ya ji Abdul ɗin ya ɗauka, amma sai ya ji an ce mishi wayar a kashe take. Ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke kafin daga baya ya miƙe ya hau zagaye ɗan madaidaicin ofis ɗin nashi yana nazarin ta yadda zai fara. Ta ɓangaren Abi kuwa, ko da ya kira Abba bai gaya mishi abin da zai ɗaga mishi hankali ba. A gurguje ya shiga wanka ya fito, bai wani tsaya ɓata lokaci ba. Ya shirya, yana cikin shirin ne ya kira Abubakar ya ce ka same ni yanzu yanzu. Da to yaya Abubakar ya amsa, barowar shi kenan daga wajen yaya Abida, ita ma tun da ta sha dukan Aziza bata sake lafiya ba har sai ta dangane da ta koma gaban iyayenta. Bai wuce minti 20 ba ma ya kawo shi gidan Abi, kafin ya ƙaraso duk ya biya ƙosa. Mama kawai ya faɗa ma inda za shi, kuma ya ce kar ta sanar ma iya. Fatan dawowa lafiya ta yi mishi gaba ɗaya jikinta a sanye. Yana fita ya buɗe gaban mota ya shiga. Yaya Abubakar ya ce, ina za mu je Abi? Kai tsaye Abi ya ce gidan auta za mu je. Ya Abubakar bai ce komai ba don ya san ko a musulunce in uba ya kai ma 'yarsa ziyara ba laifi ba ne. Sunna ce babba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kai ma Nana Fadima ziyara a duk lokacin da yake da dama. Sun ɗau hanya suna tafiya, motar ta yi shiru baka jin motsin komi sai sautin rediyo. A hankali Abi ya waigo ya kalli ya Abubakar ya ce, da gaske lokacin auren Zainab iya ta baku magenta ku kai mata? Dan shiru yayi na 'yan daƙiƙu can ya ce, eh, ta sako ta a mota ba mu yi nisa ba ta fara tsalle-tsalle na son ta fito, shine na juyo na sauke ta a ƙofar gida ta shige da kanta amma ba mu kai mata ba. Ajiyar zuciya mai haɗe da hamdala Abi ya can ya bashi labarin darin da iya ta yi musu ɗazu. Dariya ya Abubakar ya yi ta kwasa ya ce, ai iya ta firgita ƙwarai. Abi ya ce dalilin da yasa zan je gidan kenan, amma tunda dai na yi niyya mu je mu gaisa sai mu dawo.
Sama-sama suke taɓa hira, ita ma duk akan Zainab ɗin ne da kuma abubuwan da suke faruwa daki-daki. A ƙofar gidan Abdul ya yi fakin suka fito. Tsayawa suka yi, sake kiran wayar Zainab Abi ya yi amma shiru. Bari a buga musu kawai, cewar ya Abubakar da shi ma ya kira wayar Abdul ɗin amma a kashe. Zainab na zaune tana takaicin tana tsaka da wanka kawai aka kashe mata ruwa. Gashi duk ta mulka kumfa a jikinta. Kuma ta yi ta yi ta gwada famfon wani ɗakin amma duk sun ƙi. Ga kuma Abdul ya fara wannan baccin nashi tun kafin ta shiga wanka ya kwanta. Tashin duniya nan ta yi mishi amma kamar mushe. Hakan nan ta haƙura ta ɗaura zani akan kumfar ta fito falo ta yi zamanta. Ga takaicin ba wanda ta sani a unguwar, ga takaicin rashin waya, ga kuma takaicin ba wanda ke zuwa inda suke. Tsabar takaicin da ya ishe ta kawai fashewa da kuka ta. Tana tsaka da kukan ne ta ji ana buga ƙofar gidan.
To, ‘yan uwa masu sauraro, yi haƙuri, yi haƙuri nan, sai mun sake saduwa a kashi na gaba.
Taku har kullum har kullum har kullum. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mu.